Karatu na 54, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Ran Ahmad ya baƙi, fuskarsa ta murtuke. Waɗannan mutane, mahaifinsa babban sarki Arion shi ne ya haɗo shi da su saboda su taho su kare shi. Kamata a ce ko da dukkanin rundunar ta Kinsleyden za su mara wa yayansa Ikenga baya, waɗannan mutane ba za su bi wancan layi ba, za su tsaya su kare shi kamar da yadda babban sarkin ya musu umarni. Amma kamar yadda aka daɗe ana faɗa ne, rundunar ta Kinsleyden suna jin wani ƙarfi a jikinsu da wata isa, da yadda ma suke ganin cewa ba ma kowane umarni ne na babban sarkin za su yi wa biyayya ba. Amma idan ban da haka, ku da aka turo ku ku kare mutum, ta yaya za ku kewaya baya ku haɗa runduna kuna ƙoƙarin kashe shi? Ahmad yana so ya ɗauki wannan labari ya je ya kai shi babbar fada wajen mahaifinsa domin a yi waɗannan mutane hukunci. Amma kuma yana ji cewa ko kaɗan ma ba zai samu nutsuwa ba idan hakan ta faru. Mafi muhimmancin abin da ya kamata ya shi ne ya nuna wa duniya ƙarfinsa, ya kawar da waɗannan mutane da kansa. Ta haka ne kawai zai nuna wa duniya cewa ya isa. Domin kuwa idan dai har a yanzu wannan lokaci zai ci gaba da tunanin duk wani abu da ya taso mahaifinsa ne zai shiga masa ko ya kare shi, to fa tabbas bai ma tashi gina daula ba. Wannan tangarɗa da ya samu daga waɗannan 'yan tsiraru daga cikin Kinsleyden abu ne wanda ba zai taɓa zama na ƙarshe ba. Idan dai har da gaske daula yake so zai gina, to fa sai dai ya yi wa kansa magani. A wannan lokaci ya juya ya kalli Kwamanda Sulaini da kuma Nusi. Ina ganin wannan yaƙin babu yadda za a yi mu juya masa baya kamar yadda kike tunani. A nan za mu fafata da su. Abu ɗaya da nake so da mu shine dukkaninmu kowa ya cire tunanin wata asara da za a yi a cikin wannan gari. Mu cire duk wani tunani na wani abu da zai iya zuwa ya zo. Ko ma menene zai faru, tunaninmu ya zama guda ɗaya, nasara. Ko da dukkanin garin nan na Tiriba za a baje shi, ya zamanto cewa babu shi, idan dai har a ƙarshe mun rayu mun yi nasara, za mu iya gina wani garin. Mutane su ne gari. Idan dai har muna raye mun yi nasara a wannan yaƙin mun kawar da su, garuruwan sun zama namu, kuma za mu gina wani garin. Saboda haka mu manta da wannan gari, mu sa a ranmu cewa kamar kawai nan inda muke shi ne garin. Ahmad ya ja dogon numfashi kafin ya juya ya ci gaba da aikawa da abokan gaba hari. Kwamanda Sulaini shiru ya yi, ita ma Nusi kawai ƙasa take kallo tana lissafe-lissafen wace fasaha ce za ta yi amfani da ita wadda za ta tseratar da wannan gari da wannan yarima. Ta zo wannan duniya ne tana ganin zuwanta zuwa ne wanda yake cike da abubuwa na al'ajabi, amma dai muhimmin abin tana ganin ta zo ne saboda ta kare duniya daga sharrin Ururu. Ita kaɗai ce ta san Ururun za su zo, kuma zuwanta a yanzu shine abin da zai tare Ururun. To amma kuma a halin da ake ciki kafin ma Ururun su zo, gashi tana nema ta rasa ranta. Mutumin da ta haɗu da shi wanda yake ƙoƙarin taimakonta, wanda tunaninsu ya zo ɗaya, shi ma gashi yana nema ya rasa ransa. Damar da take da ita ta tare waccan runduna da kuma kare wannan daula da ma zamanin dukkan da za su zo a nan gaba tana nema ta kubce mata. Shin haka abubuwan za su ci gaba da tafiya kenan? Kwamanda Sulaini ya fuskanci cewa ci gaba ma da zama kan wannan katanga ba shi da amfani. Rundunar sun riga sun ƙaraso. Tabbas mutane irin su A'i da sauran gama garin mutanen da suke kan katangar har ma da rundunarsa idan suka sauka ƙasan katangar, to fa kamar sun rubuta takardar mutuwarsu ne. Ba don komai ba kuwa saboda kewaye su za a yi. Katangar ita ce take ɗan ba su kariya. Saboda haka za su iya ci gaba da zama a kan katangar. To amma shi ma'aboci izza kamar sa zai iya tashi ya sauka daidai saman katangar.
Da kuma ci gaba da aika hare-hare kafin wancan shugaban na King's Legend ya tare shi. Kuma haka ya yi, cikin ƙanƙanin lokaci ya tashi sama kamar tsuntsu, ya yo gaban katangar, ya kaɗa hannunsa na dama. A take masu guda 500 suka bayyana a ƙasan hannun. Wannan masun suka yi fitar burtu, suka fara zuba a kan wannan runduna da suke tunkarowa. Kowane mashi daga ya je ya daki waje, sai ga ya tarwatse ƙananun ƙarafa masu kama da ƙusoshi masu kaifi, sai ga sun yi feshi sun baje mutanen da suke kewayen wajen. Duk harinsa guda ɗaya za ka samu cewa mutane ne ɗaruruwa suke zuwa ƙasa, ko dai da mummunan rauni wanda zai hana su ci gaba da yaƙin, ko kuma ma dai ka ga gabaki ɗayansu sun yi shure-shure a ƙasa sun faɗi sun mutu. Sai dai kuma babu yadda za a yi abokan gaba su bar shi ya ci gaba da yin wannan aiki. Kamar yadda ya yi tunani, ko daƙiƙa 30 bai yi ba a sama yana kai wannan hare-hare, ɗaya daga cikin manya-manyan da suke baya suna jagorantar wannan yaƙi ya taso sama a kan iska ya tunkaro shi. Ya yi tunanin shugaban ƙungiyar ce ta King's Legend, tunda yake dai sun ga juna, ya yi tunanin shi ne zai taho ya tare shi. Amma abin mamaki ba shi ba ne, ɗaya daga cikin sarakunan da suka haɗo wannan runduna shi ne ya taso. Ba kowa ba ne ba ko illa Sarkin Fida. Ma'aboci izza ne babba wanda shi ma ya kai ƙololuwar sammai, kuma iyayensa da kakanninsa sun daɗe suna mulki a wannan sashi na doron ƙasa ta farko. Hasali ma akwai zamanin da gabaki ɗaya wannan sashi a ƙarƙashin garin Fida yake. Daga baya ne da rundunarsu ta yi ƙasa, ragowar garuruwan su kuma suka ɗan ɗago, suka ɓaɓɓalle suka yi gefe. Saboda haka wannan gari na Fida suna da dogon tarihi, daɗin daɗawa kuma suna da jarumai, kuma sarkinsu babban ma'aboci izza ne. Sulaini ya tari wannan mutumi hannu biyu-biyu. Ga dukkan alamu kwamandan na King's Legend baya niyyar sa hannu sai ta ɓaci, ko kuma dai yana da wani dalilin. Amma dai ko ma meye, idanun Kwamanda Sulaini a kansa yake, haka nan idanun Ahmad shi ma a kansa yake. A nasa ɓangaren Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi ma dukkanin ragowar waɗancan nakiyoyi da ya siya daga waɗancan fatake fito da su ya yi. Bayan ya fito da su, ya fara aika su can tsakiyar wannan runduna. Ko kaɗan baya niyyar ya tashi nakiya a kusa da katangar domin za ta iya rusa katangar. Saboda haka dai da ƙarfinsa na izza ya dinga aike waɗannan nakiyoyi. Kafin ka ce mai wannan sama da nakiya 100 sun sauka a tsakiyar wannan runduna. Duk inda nakiyar ta sauka sai dai kawai ka ga sama da mutum 50 sun yi tsiri sama. Wani lokacin ma wasu sassan ne na jikin mutum, misali ƙafa ko hannu, za ka ga yana yin sama. Sai dai kuma ba jimawa waɗannan nakiyoyi da Ahmad ya tara dukkaninsu suka ƙare. Kasancewar dai dama tun can sun ƙarar da mafiya yawansu a yaƙin da ya gabata. A halin yanzu babu wani makami da ya rage daga waccan cinikayya da aka yi banda takubban da Ahmad ya raba wa wasu daga cikin rundunarsa. Su ma takubban ba kowa ne ya samu ba. To amma kuma dai duk inda ka kalla inda takubban suke za ka ga bambanci. Domin kuwa har yanzu rundunar nan ba su ƙaraso saman katangar ba. Saboda haka hari ne ake kai musu shi daga nesa. Waɗannan takubba kuma da Ahmad ya siya suna matuƙar taimakawa wajen kai wannan harin. Domin dai daga kan katanga abin da kawai ma'aboci izza yake buƙata shi ne ya kai sara. Takobin da kanta za ta zuƙi izza ta kuma kai hari wanda yake ba hari ba ne ba na fasahar aljanu wanda za a iya tare shi da farar laya ko kuma wani bango na izza, a'a, hari ne na zallar izza. Bambancin shi ne harin ya fi ƙarfi, ya fi sharri, kuma wani bango na izza wanda za a samar domin kariya ko wata farar laya ba ya iya tare harin. Saboda haka dai wannan mutane da Ahmad ya ba wa takubba sun yi matuƙar taimakawa wajen tare rundunar daga ƙarasowa. To amma kuma har kullum za ka ga yawa yana daga abubuwa da suka fi komai muhimmanci a yaƙi.
Saboda yawan wannan runduna tuni sun buɗa, sun wawware, sun yi nesa da dukkanin mutanen nan da suke kai musu irin wannan harin. Ta can gefe inda babu mutanen da za su iya kai irin wannan harin, tuni za ka ga sun ƙaraso saman katangar. Akwai wajaje da dama da Ahmad ya hango tuni sun samar da matattakala ta hanyar amfani da aljanu masu amfani da turɓaya, sun kuma ma fara hawowa kan katangar. Rundunar Ahmad tabbas ko kaɗan ba ta kai alamun yawan wannan runduna ba, domin kuwa akwai wajajen da akan katangar ba ma sojojin da suke tsaye a wajen. Maimakon Ahmad ya wawwara su, Ahmad ya fi gane wa lissafin yaƙin su tattara a waje ɗaya. Ba wai cushewa za su yi ba, to amma kuma dai kada su waru da yawa. Dalilinsa shi ne da dama daga cikinsu suna da ƙaranci na ƙwarewa a fannin yaƙi. Banda haka kuma akwai su A'i, wanda za ka samu cewa gabaki ɗayansu ma ba masu da izza, taimakon wancan magani ne na kuzari da Ahmad ya samar yake ba su dama. Banda wannan kaɗai akwai 'yan asalin rundunar da Ahmad ya zo ya tarar na garin Tiriba waɗanda ba su gudu sun bar garin ba. Ko kaɗan Ahmad baya kallon su a matsayin rundunarsa, ba da ban ma shawarwari ba da ya karɓa da kuma dai kasancewar dole yana buƙatar runduna, da ko kaɗan ma Ahmad ba zai saka su a cikin rundunarsa ba. Irin wannan mutane babu yadda Ahmad ya bari su yi nesa da inda yake, domin a kowane lokaci za su iya juya mubaya'arsu, su juya wa garin baya. Saboda haka Ahmad ya yanke shawara dukkaninsu su tattara a gaban katangar. Hakan ya sa daga can gefe za ka tarar rundunar abokan gaba tuni sun hau katangar. Daga ɓangaren hagu za ka hango aƙalla akwai mutane wajen 300 wanda sun riga sun dira a kan katangar sun kuma zare makamansu suna tunkaro tsakiyar gaban katangar inda su Ahmad suke. Daga nan gefen shi ma mutane ne su kuma sun ma haura 600 su ma wanda suke tunkaro su. Da dukkan alamu yaƙin nan zai zo wa su Ahmad ne ta gaba ta baya da kuma gefe da gefe. Har yanzu dai Ahmad lissafi yake yi a cikin ransa ta yanayin yadda za su samu su tsira daga wannan yaƙi su kuma yi nasara. System, babu wani taimako da za ka yi, ka yi shiru. Ahmad bai san lokacin da ya furta wannan kalmomi ba. Za ka iya cewa a lokacin da matsi ya sauka, a lokacin ne mutum yake fuskantar cewa ga abubuwan da suka fi masa muhimmanci ga kuma abubuwan da ya fi damuwa da su. A daidai wannan lokaci Ahmad ya fuskanci cewa fa a zahiri babu wani abu da yake da shi na musamman wanda ya bambanta shi da sauran mutanen da suke wannan duniya banda system. Hasali ma babu wani abu wanda zai iya taimakonsa ya tsaya a gaban rundunar King's Legion. Wani abu wanda ya sa har ma yake tunanin yin nasara a kan dukkanin maƙiyansa banda system. Ba daban system ɗin ba, da Ahmad bai ma zo wannan waje ba. Saboda haka dai a daidai wannan lokaci da abubuwa suka yi tsamari suka yi tsanani, Ahmad kawai system ɗin ya juya ya tambaya. Abin mamaki system amsa ya bashi, wani abu da bai yi tsammani ba. Saboda ma damuwa da Ahmad ya shiga, maimakon yadda suka saba magana da system ɗin a cikin zuci, a wannan lokaci Ahmad da fatar bakinsa ya furta kalama. Sai dai kuma kowa yana cikin tashin hankali, ba babu wanda ya ji me ya ce. Ƙara da kururuwa ta yaƙi ta riga ta cika ko'ina. Ba babu wanda yake kusa da shi banda Nusi, ita ma kuma hankalinta yana can ya ɗugunzuma tana ta lissafe-lissafe. Idan da za ka kula za ka hango wata ‘yar ƙaramar tukunya mai kama da turmi a hannunta, ga kuma wata ‘yar taɓarya ita ma mai kama da ludayi, ana ta aikin daka magani. Sai dai ga dukkan alamu maganin da take dakawa ba irin wancan ba ne, domin kuwa dai kala-kalar hayaƙi ne yake tasowa, ana ta al'amari na harkar masu magani. Ba ta ji me Ahmad ya ce ba. Akwai hanya, system ya sanar da Ahmad, wani abu da ya sa nan take idanuwan Ahmad suka yi haske. Za ka iya siyan fasaha daga system. Ahmad ya haɗe gira, zai iya siyan fasaha daga system. Shin system ɗin Yana da fasaha kenan da zai iya bashi? Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne, tun da yake dai har system ɗin yana iya samar da waɗannan maganinnika. To ko ba abin mamaki ba ne don system ɗin ya samar da fasaha. Shin ma wai wane ne wannan system ɗin? Ahmad ya maza maza ya ture dukkanin wannan tunane-tunane a ransa. A halin yanzu kawai neman tsira yake yi. Ta wace hanya ce zai samu ya yi nasara a wannan yaƙi ya kafa mulkinsa? Ina so, wace fasaha za ka bani? Menene farashin? Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba ko kuma ƙoƙarin yin ciniki. Daga yanzu, daga lokacin zuwa lokacin da ya fara amfani da system ɗin, ya fuskanci cewa kusan komai da system ɗin zai bashi akwai farashi. Idan magani yake so, farashin shine abinci. To haka shi ma idan fasaha ce, Ahmad yana ganin cewa ba za ta rasa farashi ba, kuma tsayawa ƙin tambayar farashi kawai ɓata lokaci zai yi, lokacin da kuma ba shi da shi. Kamar dai yadda a baya da system ɗin zai masa bayanin waɗancan ganyayyaki na magani, ya gaya masa me suke yi, shi ma sai da system ɗin ya nemi farashi. Ahmad yana ganin wancan ma farashin a halin yanzu a wannan filin yaƙi system ɗin zai ma iya ɗiban mutane ma ba adadi, saboda haka farashin can ma da system ya bashi ba ma wani abu bane. A yanzu ma ko ma wane farashi ne, Ahmad ba shi da zaɓi. System ɗin bai bashi amsa ba tsawon kimanin wajen daƙiƙa 10, lamarin da ya sa Ahmad ya fara tunzura. Dukkanin daƙiƙa ɗaya da ta wuce, duk da cewa yana iya ƙoƙarinsa wajen aika hare-hare dama da hagu, amma kuma tuni yaƙi ya ƙara rincaɓewa. Ta gefen idonsa yana gani cewa tuni waɗancan mutane da suka hau kan katangar sun ƙaraso daidai ɓangaren ƙarshen inda rundunarsa ta ƙare. Kuma tuni sama da kyaftin 5 daga cikin rundunarsa wanda suke matakin Deba da kuma wasu mutane kimanin mutum 100 daga cikin rundunar A'i da ma wasu daga cikin tsoffin rundunar wanda ya samu a garin Tiriba da ma wasu daga cikin rundunarsa ta mutum 2000 tuni sun tare su, kuma yaƙi ƙazami ya kaure a tsakaninsu, sai dai kuma ko kaɗan babu alamun ɓangarensu suna da wata nasara. Ba don komai ba ko saboda an riga an fi su yawa, kuma har yanzu waɗancan ƙaruwa suke yi. Daɗin daɗawa, mutanen da suka hau kan katangar ba ƙananun ma'abota izza ba ne, manya-manyan ma'abota izza ne. A yayin da wasu ma suke ƙoƙarin hawowa ta matattakala, tuni za ka ga mutane sun tashi sama suna shawagi a kan iska suna kawo hare-hare. Ahmad ya san cewa idan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, to fa ba jimawa zai rasa mutane, mutane kuma ba kaɗan ba. Haka nan shi ma ta ɗaya ɓangaren tuni yaƙi ya rincaɓe. Duk da yake cewa har yanzu ba a fara turo mutanensa baya ba, amma ya san cewa magana ce kawai ta lokaci, tunda yake har yanzu wasu hawowa katangar suke. System, ina sauraron ka, wace fasaha kake da ita? Nawa ne farashi? Ahmad ya cije haƙora ya ƙara tambayar system. Har yanzu dai system ɗin bai ce komai ba, wataƙila tunani yake yi, wataƙila kuma fasahohin yake jerowa. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya ji muryar system ɗin. Akwai fasahohi guda biyu wanda a yanzu ƙarfin izzarka zai iya karɓar su. Fasaha ta farko, sunan fasaha mutum-mutumi. Fasaha ta biyu, sunan fasaha zaren izza. Ka sani cewa system ya zaƙulo wannan fasahohi ne daga cikin tsarin ruhinka da kuma jinin da yake kwarara a cikin jijiyoyinka. System zai taimaka maka ka farkar da waɗannan fasahohi daga cikin jikinka. Kowacce tana da farashinta, wacce kake so? Ahmad ya shiru daga cikin jininsa. Shin hakan yake nufin kenan system ɗin ba wai ƙirƙiro fasahohin ya ba, ya zaƙulo su ne daga cikin tsatson jikin Ahmad? Wato dai idan da Ahmad zai samu lokaci, shi ma zai iya yin dogon tunani ya ɗauki shekaru ya samar da waɗannan fasahohi. Amma kuma a yanzu system yana taimaka masa ya samar da su. Wato dai ba daga kan iska system ɗin ya samar da fasahohin ba. Amma kuma har yanzu dai abin haushi system ɗin bai ba shi bayanin kowace fasaha ba. Ta hanyar suna kawai Ahmad ya san cewa ba zai fahimci komai ba, wacce ce za ta fi taimaka masa a yayin da ake cikin wannan yaƙin? Idan ba su da amfani a wannan yaƙin, gaba ɗaya ba su da amfani, domin ko idan bai rayu ba ya tsira daga wannan yaƙi, duk ma abin da ya samu ba shi da amfani. Ina buƙatar bayanin kowace fasaha, Ahmad ya tambaya cikin fushi, yana ganin cewa bayanin fasaha wani abu ne wanda ya kamata a ce system ɗin ya bashi ba ma tare da ya tambaya ba. Shin shi ma bayanin magana ce ta farashi? Mu haɗu a karatu na gaba.